Ga misali, namijin da ya gwada yana son namiji ko macen da ta gwada tana soyayya da mace za su fuskanci ga shari'a kaso wanda zai kai har shekara 5 kuma da tara wadda za ta kai har miliyan 5. In ya kai banda soyayyan ma a ce suna lalata tsakaninsu, to kasan nan za a limka shi har biyu, taron nan ma za a rimka ta. In ya kai namiji ya armi namiji ko mace ta armi mace, nan kason daga shekara 10 har zuwa shekara 20. Kuma dokar ta yi tanadin hukunci mai tsanani ga su wanda za su ɗarma arma, ga su wanda za su tsara arma, da dukkan mutanen da suka zo ma wajen arman, da dukkan ƙungiyoyi wanda suke goya ma masu muguwar tabi'a nan baya.
Yanzu duk kallo ya koma wajen gwamnati da difitutuwa. Ya kai yanzu inda gwamnati za ta fahimta da cewa ba abu ne na wasa ba, abu ne da ya kamata kuma ta gaugauta ta sa hannu, ta yi maza maza ta ingiza su da can assembly, saboda dipite su ma su sa hannu, abin ya zama ta doka ta dindindin. In ba ta son ta shiga tsaka mai wuya, tunda mun san su o'o suna iya su sa kaimi in abin ya sha lokaci su hana wannan abin shi tabbata.